Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Wani magidanci da ake zargin ya yi tafiyayya zuwa wurin wata karuwarsa a jihar Bayelsa daga jihar Delta ya gamu da ajalinsa a ɗakinta. Bayanai sun ce wannan mamacin yana fama da larurar shanyewar ɓarin jiki. Haka kuma majiyar labarinmu ta tabbatar cewa magidancin mai shekara 40 a duniya yana da 'ya'ya 12 da ya baro. Ya je Bayelsa wurin karuwar tasa. Duk ƙoƙarin da jama'a suka yi na gano danginsa ko 'yan uwansa, abin ya ci tura. Ƙarshe dai sai hukumar tsaro aka sanarwa. Ana fargabar cewa 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 49 yayin da suka yi kusan kwanaki 5 suna sheƙe ayarsu a jihar Zamfara. Manema labarai sun rawaito cewa kamar yadda mazauna suka rawaito cewa an kashe mutane a wasu ƙauyuka biyar na ƙaramar hukumar Anka a tsakanin ranar Talata zuwa Asabar. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce sauye-sauyen harajin da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ke kawowa suna da nufin inganta tsarin ƙasar ne ta yadda duk 'yan Najeriya za su amfana baki ɗaya. Kashim Shettima ya faɗi haka ne a ranar Asabar yayin wani taro da kwamitin shugaban ƙasa ya kafa kan tsare-tsaren kuɗi da haraji ya gudanar a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja. Daga ƙetare, Babban Zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Kwamitin Sulhu na Majalisar da ya tabbatar da 'yancin Falasɗinawa ta hanyar amincewa da ƙasar a matsayin mamba a majalisar. Daga fagen wasanni, tawagar ta Real Madrid ta zagaya titunan birnin Madrid cikin dubban magoya baya riƙe da kofin La Liga wanda suka lashe sati ɗaya da ya gabata. A wata mai zuwa ne ƙungiyar za ta buga da Borussia Dortmund a wasan ƙarshe na gasar Champions League. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: gona ko an sai da ke kina inda kike. Gona ko an sai da ke kina inda kike, karin maganar mu kenan a yau Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Saratu Halliru Muhammad Kurna ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharda nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.